Mai sauraro a ciki da wajen jihar Sokoto, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake waiwayar ku bayan ɗaukar tsawon lokaci ba a ji mu a cikin shirin nan da kuke muradin sauraro ba, wato shirin fassarar mafarki a musulunci da ya saba zo muku a wannan gidan rediyon na Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin dai da aka ji mu, kamar yadda kuka sani, yana da dalili akan wato wanda ya saba ɗaukar nauyin wannan shirin da a wancan karon bai samu damar wato ci gaba da ɗaukar ba, wanda muna ƙoƙari tare da roƙon Allah shi saka masa da alkhairi a gudunmuwar da ya bai. A kusan dai bisa ga hakikanin bayanin da muke samu yanzu, mun sake samun wani wanda ya tallafa ma wannan shirin domin ya ci gaba da amfana al'ummar musulmi a ko'ina suke. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, ni ne zan jagoranci shirin a yau tare da wato babban malamin da ya saba yi muna katari da manya-manyan bayanai masu tsada a cikin wannan shirin, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda cikin amincewa da yardar Ubangijin sammai da ƙasa ya sake shigo. A karamakallah, barka da zuwa.
Barka kare.
Madalla. Kamar dai yadda kuka sani masu sauraro, lambar da ake turo saƙonni a kanta ita ce 07063606692. Malam, kusan dai an ce lokaci abokin tahiya. Mun ɗan kwan biyu shi wannan shirin bai samu zuwa ba. Ina ga kila kahin mu shiga kai tsaye ka cuka akan abin da ya shahi shi mafarkin da kuma waɗanda suka turo mana saƙo, kamar yadda muka tsaro a wancan lokacin, mun ɗan ɗauko bayani akan wato usulu ta'abirin ru'ya, wanda ke ɗan fayyace wasu muhimman bayanai akan asasi na ginin fassarar mafarki a musulunci. To ina ga a wannan tsagin, ko kuma in ce a wannan ci gaba da ɗaukar nauyin, za mu sanya har da shi wannan bayanin, lura da muhimmanci da amfaninsa ga al'umma. Saboda haka malam, bari mu fara da shi ɓangaren usulul ta'bir ru'ya. Menene ka kumso mana a wannan makon?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Kamar wadda masu sauraro suka sani cewa usulu ta'bir ru'ya ya tattara ga al'amura daban-daban, wato fannoni daban-daban na ilimi waɗanda suke taimakawa domin a samun ma masu mafalkai fassarorinsu, kamar wadda yake da asasi tun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa a yau. Daga cikin abubuwan da muka tattauna ko kuma za mu tattauna, akwai waƙoƙin Larabawa da kuma tasirinsu ga malaman fassarar mafalki, wanda su waƙoƙin Larabawa za ka same su na jahiliya, waƙoƙi na jahiliya za ka same su sun tattara abubuwa da yawa. Daga cikinsu akwai baitoci waɗanda suke nuna abin da ya shafi harka ta zarumtaka. Daga cikinsu akwai baitocin da suke nuna yabo ga wasu abubuwa na daban. Daga cikinsu kuma akwai abiyatul hubbi wal ishqi, wato waɗanda sun ka shahi na harkar soyayya da sauransu. To duka dai waɗanga abubuwan da sun ka kumsa su abiyatu na waƙoƙi na shu'ara'ul jahiliya, to su malaman fasara mafarki sun hi maili, sun hi karkata zuwa ga abubuwa guda uku cikinsu. Na farko akwai tashbihi, wato su waƙoƙi nan na su Larabawa, to idan suka siffanta wani abu, misali su siffanta ɗan adam da wata dabba, to su malaman fassarar mafalki suna kula da wannan. Ko kuma su yi wani magana wadda take ƙumshe da karin magana ciki, shi ma malaman fassarar mafalki suna amfani da shi. Ko kuma su yi magana wadda zahirinta gata akwai hikimomi cikin yin wannan maganar, shi ma suna amfani da shi. Amma kuma suna amfani da sauran abubuwa, sai dai waɗanga su a galibi su an mahi yawa abubuwan da suke amfani da su. Kuma su ba su cika kula da abubuwan da su malaman su shu'ara'ul jahiliya suke haɗi ba, Duk da wasu zaka cin musu sun saba ma ka'ida ta shari'a, amma dai su abin da suka so Da kuma ma abin da ka nuna babu tauhidi.
da sauransu. To.
Duka ba su kula da su wannan ba, suna son su yi amfani da sifa ɗaya da sun ka siffanta abu sai su yi amfani da shi.
Ko hikima ko karin magana.
Kamar akwai Akwai wani baiti da wani daga cikin shu'ara'ul jahiliya wanda ake kira Zuhair, shi ma kan shi yayi wani baiti wanda baitin nan idan an ka tsaya an ka dibi baitin za a ga ya saba ma ka'ida ta shari'a. Amma kuma sifa ɗaya da ya amfani da ita, ita su malaman fasarar mafalki suka yi amfani da ita suka ban mishi wancan abin da ya tun da kahin zuwan musulunci ne.
A lokacin fatara. Haka.
To yana cikin wani baiti yana cewa ra'aitul manaya habda ashwa man tusib tumitu wa man tukhdi ayu ammar fa yahrami. Wato yana siffanta mutuwa da wato taguwa kawar raƙuma ce wadda ya zamanto mai raunin gani ko makamniya. Ya ce tana fagamniya cikin mutane tunda ba ta gani sosai. To ya ce man tusib, duk wanda ta zo tattaka ko tattunkuɗa, Ya ce to sai ka ga tomato, ya ce sai ta kashe shi, ma'ana sai ya mutu.
Tararoma, haka.
Mutuwa ita a siffanta wadda ita wannan raƙuma ya siffanta ta. Ya ce wa man tuhuɗi, a duk wanda ko ta kuskura ba ta same shi ba ta taɓa shi, ya ce yu'ammar, sai a bashi tsawon rai ya daɗe, fa ya harami, har ya kai ga ya tsufa. Nan in ka diba ma'anar baitin, ya siffanta mutuwa da cewa raƙuma ce wadda ya zamanto makamniya ko mai raunin gani. To amma ai duk wanda ajalin shi yayi babu abin da ka hana ya mutu. To amma shi sai ce wai in dai bata same ka ba, to sai ka yi tsawon rai.
Wato siyakin baituttukan sun saba ma shari'a.
Sun ba, amma abinda su malaman fasara mulki ka so wagga da ya ce ra'aitul manaya ɗin ga, sai ya ce habda ashwa a man tusib, habda ashwa a dabba raƙuma wadda take ba ta da ƙarfin gani, ba ta gani sosai. To don haka sai sun kashe to kenan raƙuma wadda yake makamniya a cikin mafalki tana da ma'anar mutuwa ce. Ba su dibi madmuni da ma'anar baitin shi wanda ya nuhi ba, kawai dai sun yi amfani da sifa da tashbihin da ya ciki, shi kawai sun kai amfani da shi. To wani lokaci kuma sai su yi amfani da abin da ya shahi nassin abin da shi mai waƙa shi ke faɗi. Kawai misali an ce in mutum ya kwanta yana son abu sosai ya yi mafalkin shi, sun ce ba mafalkin ƙwarai ne ba, don son da ya kai ma abin shi ya kai shi ga hayyaye wannan mafalkin. Akwai wani daga cikin shi ma mawaka na shu'ara'ul jahiliya, yana yi ma wata mace wadda yake so, yana waƙa har yana haɗin wai saboda tsananin sonta da ya kai yana zuwa ma har lokacin kwana ne bai ba kwanta don ɗaya mahalkinta.
Subhanallah.
Yana cewa wa inni la ahawa nawma fi ghairi hinihi la'alla liqa'an fil manami yakunu. Yace ina zo ma wurin kwacci na, wurin bacci na, ko da lokacin bai yi ba, ba don komi ba, wai la'alla liqa'an fil manami yakunu, don haɗuwan mu ta hanyar kwana ya mahulkinta kawai.
Saboda ɗokin su haɗu.
Madalla, saboda son da yake mata. To don haka tunda shi manuha ta kenan, to kuma suna amfani da wanga wani lokaci.
Na'am. To a karamakallahu, kahin kila mu shiga ga fassarar mahalkayyar kacokam, bisa ga wannan tartib da ka jero na wato wannan wato usulu ta'bir ru'ya dangane da abin da ya shahi Waƙoƙi, ya shahi misali hadda mawaƙa irin namu na nan, misali mutum ya yi mahalkin Shata ko Ɗan Ƙwairo ko wasu ire-iren su, ko kuma dai ya takaita ne?
waƙoƙi. Ba, ai shi mafalki yana da wani abu bi'a, ma'ana ɗabi'un mutanen gari kaza za mu kai gare shi in Allah ya kaddari za mu kai. In mun kai, za mu kai ga bambancin garuruwa da ɗabi'un mutanen gari.
To Allah ya yarda.
Ɗabi'un mutanen gari su ma kansu ana amfani da su wajen a fassara musu mafalki. Don haka har mawaƙanmu na yanzu da kuma karin maganan da muke amfani da shi yanzu duka yana amfani wajen fassarar mafalkin, ana amfani da shi.
To Allah ya samu dace. So malam, bari mu shiga kila ga maholkan da aka turo mana, kuma kila cikin sa'a na ci karo da saƙon da aka turo mana daga ƙaramar hukumar Gumel.
Wanda Alhaji wato Sani Muhammad daga ƙaramar hukumar ta Gumel, Jigawa State kenan, ya turo mana, wanda ya bayyana yana zaune a Onitsha a Anambra State kenan. Ya ce malam, mata ta yi mafarkin wani bawan Allah yana janye da raƙumi da kaya, ya yi sallama a gidana, ya ce mata ga saƙo kuma wani raƙumin yana zuwa. Don Allah malam, ya mafarkin yake?
To shi mafalkin raƙumi, mai magana kan raƙumi an gane shi ba tare da kaya ba, mun san matsayin shi. Wani lokaci yana ɗaukar tahiya ne, wani lokaci yana nuna aikin hajji an hau, wani lokaci ma ya nuna maƙiyi ne. Amma ya danganci wanda ya mu'amala da wanda ya mafalkin. Shi kuma wannan yana nuna cewa mijinta in dai ɗan kasuwa ne, to za ya samu riba ga harkar kasuwanci, kuma zai samu alheri sosai. Idan kuma ba ɗan kasuwa ne ba, to ya nuna akwai yiwuwar tahiya gare shi.
To Allah shi samu dace. Asalam mai gabatarwa, suna na Yusuf daga Raba Local Government, ma'aikacin gwamnati ne a jihar Sokoto. Na mafarkin wata ya fito muna kallon shi, sai aka ce wannan watan Rabiu Awwal ne, sai na farka. Malam, ka ji wannan mafarkin?
To shi mai wannan mafalkin huska biyu ne mahirin jayi. Huska ta farko, in mutum mafalkin fitar watan Rabiul Awwal ga wanda an ka zalunta, samun taimako ne. Ma'ana ko kana an zalunce ka, ka rasa wanda za ka yi, to Allah zai ma taimako, domin cikin wannan watanni an kahi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da ya 'yantar da wani mazlumi.
Madalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta huwa ta yadda daidaita al'amura na zalunci da yake faruwa ga duniya. To sai su malaman fassara mafalki suka ce to idan an ka samu irin wannan, to yana nuna in kai mafalkin an zalunce ka, to za ka samu taimako, Allah zai kwatan ma haƙƙinka. A ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta kwana ba, ba ta kwana ba. To ba maudu'in da na
muka yi wannan shirin ya ginu kai ne ba.
Wannan abin yana komawa can gehen su malaman tasawufi waɗanda suke malaman sufanci ne, kuma wani abu ne wanda ake kira jazba, wanda ba muhalli ne ba ne da sai mu tattauna shi a nan.
Na'am. To da fatan kila ya ƙara biɗa wasu makusanta a waɗanda suka siffanta da sufayen, kila ya nemi ƙarin bayani.
Ƙarin bayani.
Assalam Malam Nasir Jambuzu, barka da aiki. Ina gabatar da saƙona ga Malam. Suna na Kasimu daga Salami, ni ma'aikaci ne, ina da aure. Na mafarkin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Ina son malam ya fassara min, nagode.
To kawar da muka gabatar, shi mafalkin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam huska uku ce ake bi a yi tawilin su. Huska ta farko, in an gane su jumla, sai a yi amfani da cewa samun shirya ne ga mutum, ko kuma ya zamanto cewa wanda yake cikin damuwa hita ne daga cikin damuwa. Huska ta biyu kuma a ga mutum a ayyana shi a ce wane ne shi, ko wannan za a bi sirar shi, mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Shi sahabin.
sirar sahabin.
Don haka sai a gano cewa idan misali irin shi Abu Ayyub al-Ansari ne, to yana da wasu maziya, yana da wasu falaloli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da shi. Daga cikinsu akwai samun rinjaye ga makiya ga duk wanda ya mulkin Abu Ayyub al-Ansari, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mishi da haka. Sa'annan kuma in ba wannan ba kuma ya nuna cewa shi wanda ya mafalkin Abu Ayyub al-Ansari zai zauna tare da wani babban mutum wanda yake maɗaukaki ne.
Na'am, a rayuwar shi.
Eh, zai zauna ya zama kusa gare shi, domin Abu Ayyub al-Ansari shi ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, kuma ya ba shi gida. Shi yana sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙasa, har ya bi da izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau sama ɗin, don bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙasa, shi yana sama, yana tattaka saman nan, ko da wani abu wanda yake ba mai kyau ba ya faɗo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ai ba matsala ba ne, ni mutum nake wanda nake da hulɗa da mutane sosai, ina baƙi suna kama takawa suna hawan gidan sama, zai zama musu wahala. Sai yadda ya ce ya bar shi nan ya ci gaba da zamanin.
Wannan shi ne Abu Ayyub.
Shi Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari. Shi ya samu Abdullahi dan Abbas yana girmama shi sosai. Amma an taɓa tambaya Abdullahi dan Abbas, an ka ce mai shi ya kana muna ganin wasu bambanci tsakaninka da Abu Ayyub al-Ansari? Ya ce a duk karimci Abu Ayyub al-Ansari ya yi muna, shi ya saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam A gidan shi Madina.
Bayan an koro shi a gari ne. Subhanallah. Assalam, suna na Haidar, ni saurayi ne, ina karatu a jami'a shekara ta ƙarshe. Na yi mafarkin na sami lu'ulu'u mai kyau, sai ga wasu mutum biyu sun zo suna son su karɓi min abu, amma ba su karɓa ba. Sai na farka, ina neman fassarar wannan mafarkin.
Shi mina miya abin gan shi mina ne sake karanta.
Wato Kamar shi abin da ya ce, assalam, suna na Haidar, ni saurayi ne, ina karatu a jami'a shekara ta ƙarshe. Ya yi mafarkin ya sami lu'ulu'u mai kyau, sai ga wasu mutane biyu sun zo suna son su karɓe, amma dai ba su samu damar karɓan wannan lu'ulu'un ba.
To shi lu'ulu'i, malaman fasara mafalki sun tafi da shi kan abubuwa guda uku muhimmai. Na farko, yana nuna ilimi ne wani lokaci, ya danganci wanda ya mafalkin a ce ilimi ne. Wani lokaci kuma yana nuna samun haihuwa ne, da yaro namiji, kuma ya danganci wanda ya yi wannan ɗin. Wani lokaci kuma yana nuna yaro ma'aikaci, yaron gida. To amma shi tun da ya ce ba shi da aure, ɗalibi ne ma, yana jami'a shekara ta ƙarshe, to ya nuna wata mata ce ya biɗa ko kuma zai biɗa, wadda ya zamanto za a yi jayayyata da shi, amma dai zai yi nasara.
Ashe zai galaba.
Kasancewa waɗancan ba su samu sun ka amshi wannan lu'ulu'in ba.
Ƙwace wannan
Domin mun faɗi cewa ana amfani da ayoyin Ƙur'ani wajen fassara mafalki, wani lokaci kuma sai a yi amfani da hadisai, wani lokaci a yi amfani da waƙoƙi na Laraba kamar da muka ƙara bayani.
Hadisai.
To shi kawar ayar da Allah madaukin sarki ka sifanta mata na aljanna, ya ce musu, Allah madaukin sarki ya ce ka amsali lu'lu'il makanun, su waton su matan huru'in suna da sifa kamar wadda kaga ɗanyen lu'ulu'i. To su malaman fassara mafalki sun ce Ƙur'ani ana amfani da luga ta Ƙur'ani, ana amfani da balaga ta Ƙur'ani, ana amfani da mafhumi, abinda an ka fahimta ga aya ta Ƙur'ani. To ka wannan sifa Allah ya sifanta mata da lu'ulu'i, don haka ya nuna wata mace ce wadda ya zamanto ya biɗa, kuma wasu za su biɗa, amma dai shi zai rinjaye.
To asalam, sunana Kabir Ahmad, ni ɗan kasuwa ne, ina da mata da yara, yau wata ɗaya da yin aure na, wato na biyu kenan. Na mafarkin an yi ruwan shuka, na tafi gona na yi shukar hatsi, amma fa ni ba na yin noma. Ko wannan mafarkin yana da fassara? Na gode.
Yana da amarya, amaryar shi za ta samu ciki ko ta samu ciki. Ya danganci lokacin da ya mafalkin ya turo shi. In kai tsaye ne ya turo shi da yin mafalkin, to a ɗayan biyu dai ana nuna mai ta samu ciki ko kuma za ta samu ciki. Domin wanda ya mafalkin ya yi shuka cikin gona, daɗa ko manomi ne ko ba manomi ne ba, inda yana da mata kuma matar shi misali ba ciki ba shayarwa take yi ba, wadda aka tsammanin ba a tsammanin a ce tana da ciki, kawai shi da ya ce wata ne guda da aure, ya nuna matar shi ce za ta samu ciki.
To Allah ya sa mai albarka za a haihuwa. Salam garkuwa, ina gaida malam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sunana Amiru daga Gawon Nama, na yi mafarkin Annabi Yunus alaihi salam. Malam, kaji wannan.
Amir daga Gawon Nama. Da a ce an samu cikakken bayani ne na matsayin shi, domin shi Annabi Yunus huska biyu shike da shi ga mafalki ga mutane. Mai mulki ko kuma wanda a kusa ga masu mulki hussar shi daban, wanda a cikin wata damuwa hussar shi daban. Misali wanda a tare da masu mulki ya mafalkin Annabi Yunus alaihi salam, to ya nuna cewa zai dan samu matsala da wani mai mulki wanda yake tare da shi, daɗa ko yaron shi ne, za su dan samu matsala, amma za a shirya daga baya. Domin sira Annabi Yunus alaihi salam ya kasance ya ba alƙaryar Ninawa ba tare da umarnin Ubangiji ba. Ha Ubangiji ya ce da ba don wani tasbihi da ya ba da mun bashi kihi ya ci gaba da zama kabari gare shi. To jama'a, Annabi Yunusa akwai wani basarake cikinsu wanda wannan basarakin yana da lura sosai, kuma da a ce mutane su masu mulkin yanzu sun yi amfani da idea da shi wannan basarakin ya yi, ha Ubangiji da ya yi nuhin ya halaka alƙarya ta Annabi Yunusa ya basu, da duk musibar da ta sami mutane sai ka ga Allah ya ɗauke musu. Domin Har cikin Ƙur'ani Ubangiji ya haɗi ya yabe su, sun yi abin da yasa ya ƙyale su bai yi musu azaba ba. Allah maɗaukin sarki na cewa falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Da dai alƙaryun da Ubangiji ya ce mun ka halaka kahin alƙarya Annabi Yunusa, da dai sun yi irin wanda jama'a Annabi Yunusa sun kai, ma'ana sun kai imani, imani na gaskiya, sai kuma imani ya amfane su, sai mun ka jaye azabar da mun kai nuhi mu yi musu, ba a yi musu azabar ba, sai ya zamanto cewa an ka basu sun kaɗan rayu zuwa ga ajalinsu da Allah ya ɗiba ma kowa na rasuwa, maimakon a halaka su da azabar da an kai nuhi. To shi wannan basarake ya amfani da wata hanya, Ya ce in kun ga Annabi Yunus alaihi salam ya zauna tare da mu, to ku saki jikin ku, babu abin da zai faru.
strategy.
In ko ya ban mu, to lalle musiba tana tahowa. Don abin da ya nuhi wai ya Annabi Yunus na Allah ba zai saukar da azabar ba. To da ko an kadiwa ba ga Annabi Yunus ba, ya ce maza maza a tahi kowa gari, kowa ya hito, tsoho ko bai ya tashi a hiso da shi, a hito da shi ga hili, dabbobi waɗanda na haihu a raba ɗiya daban, uwaye daban, yara ƙanane daban, uwayensu daban, tsohi da kowa, masu mulki a taho a yi tawalu'i. Domin Ubangiji yana da wata sunna, hanya ta yadda yake amfani da ita. Duk wanda ya yi daidai da ita sai kaga sun shirya da Ubangiji, in ko ka saba mata azaba kawai ta biyo. Ubangiji ya ce muna aiko ma al'umma musiba in sun taba mu, ba dan komi ba, sai Ubangiji ya ce la'allahum yatadarra'una, don su yi kuka su yi kankan da kai gare mu, sai mu jaye musu. Shi an manufa Ubangiji in ya turo azaba, abin da ya kaso ku yi kuka ku ce kun tuba kun bari, manya masu mulki su yi tuba su yi tawalu'i ga Allah sai ya jaye. In ba a yi haka nan ba sai kaga Ubangiji duk dubarar da an kai ba ta amfani. A yi duk dubarar da akwai bai, amma shi wanga da ya ga musibar ta cika da shi da ya yi haka, sai Ubangiji ya ce ba mu taɓa kowace al'umma haka ba. Wanda mun kawo al'umma Annabi Yunus ba mu wa kowa haka nan ba, mu taɓa nuhin mu halaka mutane ba sai azaba ta to ko mu canza. Ya ce sai gare su, su ɗaya mun kai ma wannan.
Na'am, Allah
su ko abin da sun kai shi yasa Ubangiji ya musu haka nan. Don haka ko gobe in wata musiba Allah ya jarabi mutane da wani bala'i ko wata musiba da manyan, shi Ubangiji ya son manya waɗanda ka ganin wata tsiya ne su yi tawalu'i, sai Ubangiji ya jaye. In ko ba su yi ba to a ci gaba da yi, sai ka ga abubuwa duk dubarar da an kai ba ta amfani.
Wannan yana da alaƙa ƙila da lokacinmu na yanzu da muke ciki, da fatan ƙila a karɓi wannan kiran don Allah kawo mana sauƙi gaba ki ɗaya. Assalamu alaikum, barka da wannan lokacin, ina maka fatan alkhairi. Baya sunana Hamisu, shekara 30, ina da iyaye don sunana, ina da mata aure, mata na biyu, ina da yara guda biyu daga Zamfara, amma ina zaune Abuja ina kasuwanci. Na mafarki wasu 'yan mata su biyu, ya da ƙauna. A fukara makalla bari mu tsallake wanga, gaskiya babu kyautata rubutu cikin rubutu ne da ƙyar na kawo nan. Assalamu alaikum malam, na mafarki ina sallah a masallacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Na biyu kuma na yi mafarkin karnuka sun biyo shi suna haushi. Na gode, Allah ya kara wa malam lafiya.
Shi dai wancan ban san wani masallaci ne Annabi Ibrahimu ba.
To kila dai ga mafarkin ɗaya na an ka ayyana mai wani masallaci.
To akwai ka'ida, shi mulki duk mulkin da mutum zai yi duniya, ko an kai ka garin da baka sani ba sai an haɗa ma shi wannan mala'ikin da Ubangiji ya wakilta kan abin da ya shahi mahalkai, zai ce ma nan gari kaza kake, wai don in ka hulka ka ba da labarin kayan mahulkin kaza.
Allahu akbar.
Da ka samu mafalki wanda zai tawa mubahami, ɓoye ba bai tahowa haka nan, sai dai ko cikin zuciyarka na haɗirin ka ya nuna ma nan kaza ne, don ta hanyar saƙo ne an ka baka, ana so ka zo ka faɗi wa da ka ga saƙon.
blind, wato
Don haka shi dai hafshin karnuka wasu makiya ne waɗanda baka kula da su ba, amma shi wancan inda yana tare da mu sai ya koma yin bayani cikakke.
Wannan haka ne. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, na mafarki an ba mijina babban gida da doki ciki, yana nuna mini yana cewa nan za mu dawo. Mijina ɗan kasuwa ne, bai da alaƙa da sarauta, kuma ina yawan mafarkin na hau babban titi, ban san inda nake ba.
To shi dai na hawan babban titi bai da wata ma'ana.
Amma mafalkin an ba mijinta babban gida, in ma'aikacin gwamnati ne, ƙarin mukami ne za a bashi. Shi kuma doki yana da huskoki da yawa, amma dai abin da yaka tabbatar suwa dai zai samu wani mukami babba na in ma'aikaci ne. In ko ba ma'aikacin gwamnati ba ne, yana kilan kasuwanci, zai samu ɗaukaka ne ko kuma zai samu wasu kuɗaɗe masu yawa, don hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana kan cewa shi ɗan adam, ita duniya jin daɗi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo abubuwa, ya ce na farko mutum ya samu mace ta kirki, sannan ya samu gida yalwantacce, sannan kuma ya samu abin hawa wanda yake ba shi da matsala. To don wanda ya gani in kai mafalkin ɗaya daga cikin waɗanga cikin kwana, sai a ce samun jin daɗin duniya ne.
Allah sarki. Assalamu alaikum, alagafarta malam. Wato na yi ni ta ce da ita farko budurwa ce kuma ɗalibar islamiyya, ta yi mafarki an ba ta kwai guda biyar amma bata ci ba, ta aje a gabanta, ƙaninta ya zo ya ce ta bashi guda, ta ce mai ɗanye ne, ban bashi ba. Don Allah a fassara min mafarki na.
Kuɗi na za a bata.
Na'am.
Inda hohe ne ta ci, kuɗi ne ba tare da mutum ya sha wahala ba zai samu. Amma in ɗanye ne da bakin kuma da a ce namiji ne ko namiji ne, abinda malaman fassara mafalki sun ka ce kwai da bakin 1 zuwa 4 suna nuna cewa mata ne. Kuma in kana da wata mata sun ka kai huɗu ɗin, to ba mata ba ne, kuɗi ne. Don ba yiwuwa a ce kana da mace guda kuma ga wasu huɗu ɗin.
To sai daga ƙarshe kuma malam, wannan da yake cewa assalamu alaikum Garkuwa FM, Allah gafarta malam, ni macen aure ce, ina da juna biyu kuma na mafarkin na haifi 'yan uku, mace biyu namiji ɗaya, kuma ina amsar albashi na local government. Sako daga Fatima Dange.
To Fatima, arziki na zaki samu da ke da mijinki. Malaman fasara mafalki sun ce haihuwar tawaye abin da ya sama ya nuna arziki ne tsakanin mata, wato wadda ta haihuwa da wanda za a haihuwa mashi.
Na'am. To da wannan kuma saƙon na Malama Fatima daga garin Dange muka kawo ƙarshen wannan shirin a wannan makon. A madadin wanda muke tare da shi.